Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu yi magana ne akan ƙarya. Ƙarya dai ita ce mutum ya faɗi abin da ba a yi ba ko kuma ya ƙaryata abin da ya faru. Ƙarya ta kasu kashi-kashi a addini. Misali, yi wa Allah ƙarya ko kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ko kuma ƙaryata wani abu wanda ya tabbata a addinance, ko wanda zai zo, ko wanda ya wuce, ko kuma wanda ake ciki yanzu. Ko kuma mutum ya je ya bada shaidar zur a gaban kotu, ya ce ya ji ko ya gani, alhali kwata-kwata ba a yi wannan abun ba. Ko kuma a yi wa wani sharri ko ƙage domin dai kawai a ɓata masa suna. Akwai kuma yin ƙarya domin warware maslaha, ta warware rikici tsakanin abokan gaba ko kuma tsakanin ma'aurata. A al'adance, Malam Bahaushe yana nuna ƙyama da tur da Allah wajen maƙaryaci. Kuma ƙarya tana zubarwa da mutum ƙima da daraja da matsayi a tsakanin al'umma. Shi yasa ma ya fitar da wasu karin magana masu jan hankali da kushe. Misali, ƙarya fure take bata ‘ya'ya. Ramin ƙarya ƙurarre ne, ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya ka tasha ƙarya da dai sauransu. To kun ga ko a nan kwata-kwata ƙarya ba ta da wani amfani a zamantakewa. To muna roƙon Allah ya tsare mu daga aikata ƙarya da kuma zama da maƙaryata.